أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan guri sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nufi haɗuwarmu kuma ya ƙaddare ta a wannan safiya a wannan makaranta mai albarka a yau ranar Lahadi 30 ga watan Januwari shekara ta 2022. Mun haɗu ba don komai ba sai domin tunatar da junanmu wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci a abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya saita harshe na, ya bani ikon faɗin abin da yake daidai, ya sa mu amfana da ni da ku baki ɗaya, ya sa mu tarayya a cikin lada. Zan fara da ba da uzuri na makara, ban samu zuwa a lokacin da kusan zan ce aka bani ba saboda wasu abubuwa da suka bujiro min da ba yanda na iya da su. Don haka ina neman afuwan yan uwana akan jira da aka sha. Kamar yadda malam ya gabatar, za mu yi magana ne wani abu wanda yake ya shafe mu ga baki ɗaya. Ina sa ran nan gurin, masha Allah tabarakallah, makaranta ce ta karatu na addini. Yan uwana mata, kuna fitowa daga gidajenku da sanyin safiya, rana, zafi, sanyi, damuna, ku taho nan gurin ba don komai ba sai domin neman ilimi. Kuma ilimin nan ba kowane ilimi ba, ilimi mafi daraja, mafi ɗaukakar sha'ani, ilimi wanda duk wani musulmi yake buƙatar shi sama da komai a rayuwar shi, wato ilimin addini. Me Allah ya ce, me manzon Allah subhanahu wa me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ba wani ni'ima da Allah subhanahu wata'ala zai wa mutum bayan imani illa ya ba shi dama ya sanya kwaɗayi da jajircewa ta neman ilimi a tare da shi. Domin da ilimin addini ne rayuwa za ta yi daɗi, da ilimin addini ne za a sanya za a bauta wa Allah, da ilimin addini ne za a san ita karan kanta rayuwar duniyar ya za a gudanar da ita ta hanyar da ta dace har a ji daɗinta. To da haka in aka ce za a yi magana akan falalan neman ilimin karan kanshi a ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci, to shi kaɗai ya isa zama na musamman. Ba zai ɓuya a gare mu ba irin falala da kimar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mawa majalisin neman ilimi karan kansa a cikin ayoyi na Alƙur'ani da hadisai daban-daban na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce: talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Neman ilimi kamar wajibi ne akan kowane musulmi. Ba ka da wani uzuri da zaka bayar da sunan cewa ba za ka tashi ka nemi ilimi ba. Dole ne ka nemi ilimin ya zaka bauta wa Allah, dole ne ka nemi ilimin ya zaka gudanar da rayuwarka, ya zaka gyara lahirarka, ya zaka gina ta. Shi sa za mu gani, kamar yadda na faɗa, shari'a ta ba ma wa majalisin neman ilimi falala ta musamman. Daga cikin irin falalolin da shari'a ta ba ma wa majalisin neman ilimi akwai hadisin da ya tabbata wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗan cewa yayin da duk wasu mutane suka haɗu a wani guri ko wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah a ban ƙasa, wato masallatai, ba don komai ba sai domin ambatan Allah, sai domin ilimi, domin karanta me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, me zai faru da su? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai saukar musu da nutsuwa da aminci a wannan zama da suke. Sannan Allah zai aiko da mala'iku su zo su kewaye wannan gurin da suke zaune. Wannan kaɗai ya ishi ya nuna mana falalar da ilimi yake da shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masalta wanda Allah ya sare wa hanyar neman ilimi da cewa Allah ya nufe shi ne da bin hanya ta aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya ɗauki hanya wadda ba komai yake nema ba a wannan hanyar sai ne neman ilimin addini, To Allah subhanahu wata'ala ya yassare mishi, ya sauƙaƙa mishi hanyar da zai bi ne zuwa ga aljanna. To wannan kaɗai ya isa ya nuna mana muhimmanci na neman ilimi. In kuma muka zo muka ce to bari mu duba mu gani wani irin fa'idoji mutum zai samu, wani irin manufofi mutum zai cimma, wani irin amfani mutum zai samu yayin da ya ɗauki hanya wadda take ta neman ilimi. Abu na farko, ya ishi duk wani mai neman ilimi wanda ya tafiyar da rayuwarsa akan ilimin addini, to ya ishe shi falala cewa lallai Allah subhanahu wata'ala ya bashi wata miza ta musamman, ya kuma samar ko ya tabbatar da cewa wannan mutum ya yadda da Allah, ya yadda da samuwar Allah. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wata'ala yake cewa da kanshi ya shaida cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, sannan mala'iku ma sun shaida, sannan suwa ma'abuta ilimi. Ashe wannan kadai ya isa ya sa mutum ya zage dantse ko dan ya dace da wannan fa'idar cewa lallai a yayin da kake neman ilimi ka gudanar da rayuwarka akan wannan hanyar, to haƙiƙa ana sa maka ran cewa ka dace da wannan falala ko wannan manufa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin wannan aya mai girma. Falala ta biyu, malamai ko ma'abota ilimi su ne magada annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi mai girma cewa a hadisi wanda yake ingantacce, annabawa ba su bar gadon komai ba a ban kasa sai me? Sai gadon ilimi. Ba su bar gadon dinari ko dirhami ba, sun bar menene? Gado ne na ilimi. Sai ce wanda ya same shi, wanda ya yi ƙoƙarin ya samu rabon shi a cikin wannan ilimi, to ya samu gwaggwabar rabo, ya sami kyakkyawar rabo. To ashe jin cewa ni ina ƙoƙarin neman ilimi, jin ki cewa kullum kina ƙoƙarin ilimi, ya isha abin da zai iza ki ya tunzura ki gurin neman wannan ilimin, shine cewa gadon annabawa kike ƙoƙari ki samu. Duk sa'ilin da ka san girman abin da kake nema, ka san fa'idar shi, ka san darajar shi, kullum kana tunatar da kanka wannan abin, to zai ƙara maka ƙaimi gurin zage dantse da fuskantar kowane irin ƙalubale da za ka samu a cikin wannan hanyar, domin ka san mecece babban manufar da kake nema. Shi ilimi ba a ƙoshi da shi. Inda ana ƙoshi da shi, da Allah bai yi wa manzansa umarni da cewa ya yi addu'a Allah ya ƙara mishi ilimi ba. Allah da kanshi yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin surar Taha, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. To wace ce ni, wace ce ki? In har annabin Allah da kansa Allah zai ce yayi addu'a Allah ya ƙara mishi ilimi, ashe kenan ya kamata kullum mu riƙa jin cewa mu yi ƙoƙari mu ƙara sani akan sanin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, domin ba iyakarsa ba kenan. Akwai doguwar tafiya a gaba, kuma duk iyatan ƙarfinki ba za ki kai ƙurewar wannan tafiya ba. To in dai an yi wa annabin Allah umarni da ya yi addu'a cewa Allah ya ƙara mishi ilimi, to lallai mu ma ya kamata mu riƙa yawaita Nana ta wannan addu'ar ta Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da ilimi, musamman ilimi mai amfani, domin yana daga cikin ambaton Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana shi, shine yawaita addu'a musamman da safe, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Malamai suka ce wannan addu'ar kadai ta isa ta nuna mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lazimta da ita, yake yawan karanta ta kullum har ta kasance tana cikin azkarin shi na safe, ya nuna mana lallai ilimi mai amfani abu ne da ya kamata a ce mutum musulmi ya mai da hankali gurin roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi ga samun shi. Ilimi haske ne wanda yake haskawa mutum rayuwarsa ga baki ɗaya ta duniya ma kafin a je lahira. Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Shin ana tsammanin cewa wanda ya sani da wanda bai sani ba za su haɗu? Ba za su haɗu ba. Jahili da wanda yake mai ilimi kamar makaho ne da mai gani.
Duk irin basirar da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wa makaho, ya ba shi wani haske a cikin zuciyar shi da kaifin basira da hasashe da kaza da kaza, amma makaho ba zai shigo nan gurin ya ga wannan fentin ya ce wannan ruwan madara ba ne, wannan kore ba ne. To kwatankwacin haka ne mai ilimi da jahili. Duk irin yadda jahili yake da fahimta da sani na rayuwar yau da gobe, bai isa ya shiga fagen addini ya amfani da hankalinsa ya haska ba. Ilimi shine kaɗai fitilar da mutum zai yi amfani da ita gurin ganin meye daidai, meye ba daidai ba. Shi yasa Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Shin kuna tsammanin cewa wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su zamo ɗaya? Kalla wallah, ba za su taɓa zamowa ɗaya ba har abada. Mai ilimi ana sa ran cewa wannan ilimin nashi zai haska mishi gurin ya zai bauta wa Allah, zai haska mishi ya zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai haska mishi ya zai rayu da karan kansa, zai haska mishi ya zai rayu da waninsa a cikin wa'inda yake rayuwa da su yau da gobe, da Allah ya wanzar da ɗabi'ar ɗan adam a ban kasa cewa ba zai rayu shi shi kadai ba. Iyaye ne, ‘ya'ya ne, miji ne, maƙota ne, gama garin mutane ne da za ka haɗu da su, musulmi da wanda ba musulmi ba, duka ba za mu san haka ba sai ta hanyar ilimi. Ashe ilimi haske ne a rayuwar ɗan adam wanda zai haska mishi a yaya zai rayu ga baki ɗaya rayuwar shi ta duniya, wanda wannan rayuwa ta duniya ita ce za ta zamanto ginin rayuwar shi ta alkiyama wadda ake fatan ta kasance kyakkyawa. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar ma'abuta ilimi, ba dan jini ba, ba dan dangantaka ba, ba dan kuɗi ba, ba dan wani matsayi ba, ba dan wata alfarma ba, ba dan na san wane kowa na ya san ni ba. Lala, Allah ya ɗaukaka ma'abuta ilimi saboda ilimi da darajar abin da suke ɗauka da shi. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yanda imani yake mataki mataki, yanda Allah yake ɗaukaka sha'anin bayinsa masu imani, haka Allah subhanahu wata'ala yake ɗaukaka sha'anin bayinsa wanda suke ma'abuta ilimi. Mun sha gani da yawa waɗanda sun fito daga gidaje na masu kuɗi, masu abin hannu, masu arziki, masu kaza, ana musu kallo na daraja da kimantawa a cikin al'umma. To amma sa'ilin da aka samu zakka a cikin wannan gidan, mutum ya kasance ya siffantu da wata sifa ta ilimi, musamman ilimin addini, to sai mu ga shi hasken shi ya karu akan haske. Haka ne ko ba haka ba? Daraja da ya kamata, ba zan ce ake bawo ba, da ya kamata a ce ma'abotin ilimi yana samu, ta fi kowace daraja da ya kamata a ce an ba ma wani ɗan adam a ban ƙasa. Malamai da suke koyar da mu addininmu da rayuwarmu ya kamata a ba su kima da mutuntawa sama da yadda ake ba wa duk wani ma'abocin mulki da duk wani ma'abocin anina a hannunsa, domin su darajarsa Allah ne ya ba su ita, ga nan a cikin Alƙur'ani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Lada da mai neman ilimi yake samu baya yankewa, matuƙar ya kafa wannan neman ilimin nasa da ikhlasi da yi domin Allah, neman yardar Allah, to ana sa ran cewa ko da bayan ƙasa ta rufe mishi ido, ladansa ba zai yanke ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wasu abubuwa guda uku wanda ya tabbatar mana da cewa dukkanin wani mutum mumini idan ya mutu to komai nasa ya yanke sai waɗannan abubuwa guda uku. Abubuwan nan guda uku, na farko ya ce sadaka jariya, ki wata sadaka wadda za ta kasance mai gudana ko bayan babu ki. Kin gina rijiya, kin gina masallaci, kin gina makaranta, kin dasa bishiya, kin yi kaza, duk wani aiki wanda bayan babu ke wannan aikin zai ci gaba da wanzuwa, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa wannan ladan zai riƙa kaiwa zuwa gare ki. Abu na biyu ya ce ilmi yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda za a ci gaba da amfana da shi. Ku duba ku ga matsayin da ilimi yake da shi. Kin sani, kin sanar, an ci gaba da aiki da abin da kika sanar. Kin mutu, ƙasa ta rufe miki ido, wataƙila ma ko ambatanki ba za a yi a wurin ba, amma ana amfani da sanin da kika sanar, to Allah subhanahu wataala zai kai miki ladan. Na uku, waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari Wanda yake zai ci gaba ko zai riƙa yi miki da addu'a yayin da kika koma zuwa ga Allah. To mu duba mu ga irin falalar da ilimin da ka amfanar da waninka yake da shi, ladan shi ba zai yanke ba. Dukkaninmu ba wanda yake fatan a ce yau numfashin shi ya tsaya komai nashi yayi cak, ko akwai? Babu. Muna fatan mu bar wani abu a ban ƙasa wanda muke sa ran cewa muna kabarin mu ladan shi zai riƙa riskar mu. To babban abu wanda yake kusan malamai suke cewa yakan ɗauki lokaci mai tsayi a cikin waɗannan abubuwa guda uku shine matsalan nan ta ilimi. Me yasa ɗa zai iya mutuwa? Haka ne ko ba haka ba? Ɗa zai iya gafala da yi maka addu'a, haka ne ko ba haka ba ne? Sadaka jariya mu kwatanta za ta iya biyowa bayan ɗa ta fannin cewa la'alla za ta iya tsawon lokaci, la'alla za ta iya yankewa. Amma ilimi fa, in Allah ya sa miki albarka sai ya zamanto jilan ba'da jil, ya ɗauki tsawon shekaru ɗaruruwa ana amfana. Yanzu mu buga misali malaman nan na wannan al'umma da kullum ake karanta littattafansu shekaru ɗaruruwa, wani ma aka faɗa miki lokacin da ya bar duniya sai ki mamaki, gashi har yanzu Allah ya wanzar da ambatansa. Manyan littattafan nan da kullum suke umda ne a gare mu, ma'ana makoma ne a abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, misali Sahih al-Bukhari, Muslim, Sunan, duk sauran waɗannan littattafan aka gaya mana shekarun da ma'abotan suka rayu sai mu yi mamaki. A yanzu shekara 1100 kaza da kaza, amma har yanzu gashi ana ambato. Wani ɗa ne zai kawo wannan lokacin? Akwai shi? Babu. In rijiya mutum ya gina yanzu, watakila an rufe ta, an toshe ta, in masallaci ne watakila an rushe shi, an sai da wurin ko an yi kaza ko, amma ilimi fa in Allah ya riƙa maka sai ya ɗauki dubunnan shekaru yana wanzuwa, kuma ladan yana kai maka a cikin makwancinka. Don haka in Allah subhanahu wata'ala ya baki damar da zaki isar da abin da kika sani, to karki kasa a gwiwa gurin wannan, domin baki san iya amfanin da hakan zai iya baki ba a rayuwarki da kuma bayan rayuwarki mata duniya. Sannan kuma akwai wata magana da taɓa karantawa ta wani malami da yake nuna cewa iyaye mata kamar muna da damar da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka mana, tunda yake zaman na mata ne, kafin in tafi can ƙasa na tuna da abin kar in manci. Muna da damar da Allah subhanahu wata'ala ya bamu da za mu iya kafa abin da muka sani ya kasance ya ɗauki dogon zango yana wanzuwa, ko da ba malamin makaranta ba ce bake, ko da ba mai wa'azi ba ce bake. ‘Ya'yan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su a matsayin amana, ki yi iya bakin ƙoƙarinki ya kasance ke ce kika kafa harsashin sanin wani abu na ilimin addini ga 'ya'yanki. Saboda me? Saboda ki ci gaba da samun ladansu. Karki yadda duk yanda za a yi, saboda kin ɗauki ɗanki kin sa shi a makaranta, kin biya kuɗin makaranta, shi kenan sai ki dawo gida ki mai da kai yaro ya je makaranta, me aka koya mishi, me yake buƙata baki sani ba, saboda kina da hujjar ke kin biya kuɗin makaranta. Wannan kuskure ne, kuma kina fawwata wa kanki, ma'ana kina rasa wa kanki, kina haramta wa kanki lada. Ki ƙoƙari ɗanki ya kasance a bakinki zai fara koyan abubuwa na alkhairi, ɗanki a bakinki zai fara karanta Fatiha, ɗanki a bakinki zai fara sanin addu'o'i da azkar, ɗanki a gabanki ya fara haɗa baki. Matuƙar ya rayu a duniya, duk abin da zai kai da yake akan wannan layin kina da ladansa, domin ke ce kika fara dora shi akan wannan gaba, ko baki fita makaranta kin koyar ba. Da haka mu iya bakin ƙoƙarin mu ya kasance ƴaƴayenmu mu ne wa'inda muka fara dora su akan bigire wanda yake na sanin makama ta ilimi, domin hakan akwai fatan cewa Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikinsa. Fa'ida ta gaba, ya ishi neman ilimi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya nufa alkhairi a tare da shi, to sai ya fahimtar da shi addini. Ashe in kika ga kin dage a layin kuɗin da ke kaɗai ce kike fitowa da sanyin safiya irin wannan yanayin, ga hazo ga kaza, wataƙila a layin ku akwai gida 10, gida 20, Ke ɗin nan kin daure kin fito a wannan sanyin, ba dan ba kya jin sanyin ba, kin taho domin neman ilimin addini, domin karanta Qur'ani, domin sanin me Allah ya ce, me manzon sa ya ce. To wallahi in Allah ya yarda, Allah yana nufin ki da alkhairi. Ba ni na faɗa ba, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. In Allah ya nufe ki da alkhairi, sai ya sa miki son neman ilimi a zuciyarki, ya sa miki ɗaukan lokacin ki, ba zan ce ɓata lokaci ba, ɗaukan lokaci mai yawa kina abin da ya shafi neman ilimi. Ya za ki ƙara sanin ki, ya za ki haɓaka sanin ki na addinin ki. Ƙoƙarin ki kullum ki san wata sabuwar matsala da baki sani ba, ƙoƙarin ki kullum ki samu wata fa'ida wadda baki santa ba da, domin ki gyara rayuwarki, ki gyara zamantakewar ki, ki gyara tarbiyyar ƴaƴanki, ki gyara abubuwan ki da yawa na rayuwa. Da haka mu sani cewa dacewa da bin hanya ta neman ilimi, to kamar Allah subhanahu wata'ala ya sa.